Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 94, na marubuciya Surayya MS. Jim kaɗan sauran 'yan gidan kowa ya hallaro, Shukura ce kawai bata leƙo ba, tsoronta Allah kar ta zo ya Mufrad ya faɗi sakamakon test ɗinta a gaban waɗannan yaran ajinta ya zuba. Tunda ta je ɗakinta bata iya zama ba, sai je ka dawo da take yi cikin tsananin tashin hankali. Yawan ta faɗi test ɗin nan da kunya za ta ji, ko da tsananin baƙin cikin rasa gurbi a Dream University ɗinta. Wani positive man ne ya ce mata amma in ce ta yi fa. Da ta raya hakan kuwa sai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, sai dai hakan bai yi wani ƙarfin tasiri a cikin ranta ba. Toilet ta shiga ta wanke fuskar ta, ta dawo ta ɗan sake shafa fauda tana gyara ta da gyara kwalliyarta. Daga ƙasa kuwa su Anti Anu da kowa ya nemi waje ya zauna zai zauna. Anti Anu ta ja kujera a gefen babanta za ta zauna kenan. Cikin sauri Hajiya Adada ta tura Nazili wajen akan ita ta je ta zauna a wajen da Anti Anu take son zama. Babu ko shayi Nazili ta kama kujerar da hannunta ta ƙwace, sannan ta zauna tana yi kamar bata san me ta yi ba. Bata san wani abu ba. Anti Anu da ta ga hakan sai ta koma gefen Anti Farisa ta zauna, fuskar ta ɗauke da murmushi. Malak ce a gefen, sai Rufaida da Hajiya Mama. A ta gefen da ke fuskantar su kuma Aina'u ce a gefen hagunsa, sai maman shi a daman shi. Ta tukunna baban shi, sai sa Hajiya Adada da Nazili. Hajiya Gwaggo ce a can ƙarshe ta yi shiru kamar wacce ba ta wajen. Seat ɗin da ya rage na Kiyan ne, ya tafi wasa, don haka yau ba a sako shi cikin lissafi ba. Sai da kowa ya zauna tukunna Shukura ta fito a saɗaɗe, lokacin kuwa hankalinsa na inda yake. Zulai da Uwani suna ta kan aikin saka musu abincin a plate suna ajiyewa kowa a gaban shi. Seat ɗaya da ke kusa da Hajiya Gwaggo Shukura ta kama za ta zauna. Tuntuni Mufrad ya gama turnikewa da haushin irin rainin da su Nazili suke yi. Wani irin yanayi ne a kan fuskarsa, hakan kawai sai ya ji ransa na mugun ɓaci. Zuciyarsa daga faɗa sai masifa, tun kan ya ci abincin sai ya ji ma ya ƙoshi. Sai da ya bari an gama saka wa Nazila abincinta a plate ɗinta yanda take so ya kalle ta fuskar na a murtuke, sannan ya ce, "Tashi." Jikinta na ɓari ta miƙe tsaye ta tsaya, ya mata wani irin kallon banza can ƙasan wuyansa ya ce, "Ci gaba da tsayawa." A tsaye Nazili ta tsaya, ƙirjinta na dukan goma goma. Wani shiru wajen ya ɗauka da shi da alamar ba isa a tunkare shi ba, saboda yadda suka ga ya mugun tamke fuskarsa yana diri a cikin fuskarsa, tamkar bai taɓa dariya a rayuwarsa ba. Yana gamawa da Nazili da ya mai da kansa kan Shukura da ta ji cikinta ya wani ruwa. Ta zaro ido waje kamar wacce za ta sake zawo a jikinta ya ce, "Nawa kika ci?" Hajiya Adada kamar za ta yi masa magana ta ce ya bar su sai sun gama cin abinci, sai kuma ta ga babu fuskar cewa hakan a tattare da shi, tsaye Shukura ta miƙe. Duk jikinta da muryarta na rawa ta ce, "Yaya Mufi, na aiko ma system ɗinka tun jiya." Bai ce komai ba ya aiki Aina'u ta ɗauko mai system ɗin. Kowa a wajen yana shiru yana kallon ikon Allah. Abincin da aka zuba mishi ya kawar gefe ya aje system ɗin, buɗewa yana ɗan dube-dube. Ya ɗaga hannu ya ɗaga mata daga can alamar ta zagayo ta gani da idonta. Ƙafafunta kamar ba za su ɗauke ta ba tsabar tsoro ta ƙaraso, da muryar shi mai daɗi mai fidda slang ɗin Turanci ya tambaye ta. "Wannan ne naki?" Idanunta ta wara kan kwamfuta tana ganin abin da ta ci, ta saka kuka ta miƙe tsaye a razane. Binta tsayen ya a mugun zafafe ya daka mata wani tsawa mai kaɗa hanji, kamar wanda zai kaɗa mata maruka ya ce, "Ina wasa da ke ne da zan tambaye ki ki min shiru?"
Tun kan ta yanke hukuncin cewa wani abu ya warɓa mata wani mahaukacin mari a fuskarta, sai da ta ji ta ɗauke a tsawace ce, "A kan wannan kike ɓata mana lokaci, shashasha kawai." Tsofaffin da suka hayyako za su yi magana ya mugun ɓata ransa ya ɗaga musu hannu. Dama kuma kowa ya san shi in ta zo abincin fuska bai da shayin kowa. Baban shi in ya ga hakan yakan yi tunanin kamar allurar soja ce yake yawan control ɗin shi. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fitowa ba. Wani tsawar da ya daka ma Nazili sai da ta gigice ta ji za ta faɗo a kan Hajiya Adada, tare da ya kora ta wajen zamanta. Kamar zai yi ƙwallo da ita ya ce, "Kuma inda kike zama, kuma a nan za ki na zama, duk san idan kika sake kuma za ki ga me zan miki." Ya kuma umarce ta da ta rusuna har ƙasa ta sa gwiwoyinta a wajen, ta ba wa Anty Laila haƙuri akan abin da ta yi. Kowa na ta tausayin su, iyayen kam sun suka ba ta suka shiru kamar ba sa nan. Shukura ta sha baƙin zagi kam har ta gaji, irin maimacin rannan da ke ma a dukkan tambayoyin jarabawar da ta faɗi ba ta ci amsar ko da ɗaya ba. Irin faɗar rashin mutuncin nan ya ƙarƙare mata a wajen, girman kanta da take faɗaɗa da shi duk ya zube a gaban su Rufaida. Yau kam sai da ya tarwatsa shi a gaban kowa yana siffanta ta da mai ƙwaƙwalwar dusa. Sai ya zamo masa tamkar da wannan dama yake jira domin ya fitar da abin da yake cikin ransa a kansu. Wani irin federal warning aka yanka musu na cewa kar a ƙara ganin su a cikin manya suna zaune, bare a je ga zancen raini wasu manya a cikin gidan. Kai tun daga kan masu aiki ya ce zai na lura, kuma ya ce wa Shukura ba ita ba wannan university, ya ga damar saka sai wacce ya ga damar saka ta, kar ta je ta yi karatun. Ga aikin kicin ɗin da suka jajja baya da shi sabida ganin idon Hajiya Adada. Yau haka ya bushe idonsa ya ce shi kuma yau yau yake son ta fara shiga kicin ɗin. Nazili kuma ya ce kar a ƙara ganin ta tana kallo. Jikin Hajiya Adada sosai ya sanyi, ta shiru cikin nisan tunanin jin irin abubuwan da ya faffaɗa, musamman akan Nazilin da ya ce mata tana bin zugin wasu, tana abin da ta ga dama da rayuwarta. Ya fito ya ce mata ba ta da tarbiyya kuma ba ta san ciwon kanta ba, ya ce zai musu shegen duka ne ma nan gaba ya ji suna tsoma bakinsu a cikin wani magana a cikin gidan. Yana gama sheƙa musu rashin mutunci ya ɗauki system ɗin shi a hannunsa ya yi sama abin shi, bai ƙara kula kowa ba. Jikin kowa sai da ya sanyi ganin yadda suke ta kuka har da shishsheka, musamman ma Shukura da take yi kamar za ta cire ranta. Hankalin Hajiya Adada ba ƙaramin tashi ya ba. Hajiya Gwaggo ce ta rinƙa rarrashin su, gashi suna tsoron su bar kan abincin da suka ji gaba ɗaya ya fice musu a kai. Kar a je a gaya mishi ya zo ya wataya da su, ya zane su da wannan belt ɗin nashi. Zulai kuwa na ta dariyarsu a sace, don ita kam daidai ta ji a ranta da aka musu hakan, don yaran sun ishe ta da raini gaba ɗaya. Tun daga bakin ƙofa Zulai ta yi musu sallama ta koma sashen Hajiya Mama domin ƙarasa goge-gogenta kamin lokacin serving ɗin abincin safen su ya yi. Buɗe ƙofar gidan suka yi suna takunsu mai sanyi da kuma ɗaukar hankali cikin yanayin aji da nuna sanyin nutsuwarsu. Ƙarasowa suka yi har zuwa ƙofar shiga babban falon, sannan Rufaida ta danna bell. ‘Yan uwa, ku gafarce ni sakamakon komawa baya da ne. Haka aka gama cin abincin kowa na ɗarɗar, Shukura kam ma da ƙyar suke turawa cikin bakinsu. Ana gama tattara komai Nazili da Shukura suka bar wajen, kowa ta nufi ɗakin ta ta kulle ƙofa. Wani sabon shafin kuka kowaccensu ta buɗe, babu yadda Hajiya Adada ba ta yi su buɗe ƙofarsu ba, amma kafir suka ƙi. Hajiya Gwaggo kam tuni ta koma sashen ta da takaicin Hasiya a ranta.
Ita ko me ya faru ba ta ganin laifin kowa sai na Asiya. A ranta ta ce komai baƙin halin da Asiya za ta nuna musu, wallahi tana nan daram, ba za ta bar cikin rayuwar Zaidu shi ma a kashe mata shi ba. Da fushi Hajiya Adada ta taho waje ta sami Yashe daidai lokacin zai shiga motarsa shi da matarsa za su fita wani waje. Ɓata ranta ta yi sosai cikin sauke masa ‘yar mitarta tana faɗa tana kuma kushe abin da Mufrad ɗin ya yi a gabansu. Tana cewa ni dai ba a kyauta min ba, duk babbaminta yana ji shi dai da matarsa ba su fiye cewa komai ba saboda kwata-kwata ba sa son su zaɓi ɓangare. Shi ya sa komai ma suke ƙoƙarin zamowa neutral, ba ruwansu. In ana magana Hajiya Jasmine sai dai ka ji tana cewa a yi haƙuri, kun san halin Mufrad. Allah ya kyauta dai. Bayan nan kuma ba za ta taɓa ɗora wani dogon bayani a kai ba. Suna cikin haka sai ga Kiyan ya zo. Ƙarshen ta shi ya rinƙa amsa mata shi kansa sai da ya nuna mata cewa laifin su Shukura ya fi yawa a cikin lamarin. Da wasan kaka da lallashi haka ya janye hankalinta ya sa don dolenta ta ƙyale maganar. Haka ya yi da ita cikin gida, su kuma iyayen suka tafi inda za su je. Bayan kamar awa gidan ya ɗauki wani shiru, kowa yana sashensa, banda Aina'u da su Anti Farisa da yaranta da Anti Anu da suke main falo suna kallon wani Korean series mai suna Boys Before Flowers. Gaba ɗaya suka nanike wa tibin kamar me suna kallo. Ita zamanta a cikinsu ba wai son ranta ba ne, face tana son ta ji ko za su yi wani taɗi da ya danganci familin, domin ta matsu ta ji silar masifar da Mufrad ya rinƙa yi ɗazu. Ta san dai ba haka nan kawai zai yi fushi mai tsanani a kan su Nazili ba. Ta san mutuniyarta Shukura yau babu kanta, amma ta san in ta sauko za ta ji komai. Ta kawai jira take ta ga saukowarta. Ganin ba mai kulawa da gulmarta, chat ɗin ma kuma baya mata daɗi, ya sa ta sabule jikinta ta bar wajen ta wuce ɗakin ta yin waya da ƙawayenta sa Sina. Ƙarfe 10 saura Malak da Rufaida suna sashen Hajiya Mama. Can suka firfito ta bakin ƙofar sashen suka zauna a kan wasu plastic chairs, dukansu da wayoyinsu a hannunsu suna faman latsawa. Da ke Malak ta ce tana son ta nuna mata fuskar Yaya Kiyan, tuntuni shi kawai suke jira ya fito su tsare shi da surutun su na calculus da suka ji an ce ya ƙware sosai. Suna cikin zaman su can mai gadi ya buɗe gate ɗin gidan, wani ƙaton mota ya shigo. Suna ta kallon motar har ya yi fakin. Wani murɗaɗɗen giant ne ya sauko a kan boot ɗinsa, jikin shi sanye da wandon sojoji. Damatsansa sun fito zara-zara gwanin ban tsoro. Ya riƙe wani madaidaicin akwati a hannunsa wanda bai fi tsayin briefcase ba. Ido suka hau zazzarewa ganin kamar wajen su direct yake ya doso. Yana isowa gabansu ya ce, "Hello ‘yan mata." Tun ba su amsa shi ba ya ce, "Mai gadi ya ce mun ku ‘yan gidan nan ne." A tare suka gyaɗa mishi kai. Briefcase ɗin ya ɗago ya ce, "To wace ce a cikin ku za ta karɓa ta kai ma oga aikensa ciki?" A tare suka juya kowa yana nuna ɗan uwansa da yatsa har sai da suka so su ba sojan dariya. Ya ce, "Ban gane ba." Da sauri Rufaida ta ce, "Ka bata za ta kai mai." Malak ta ce, "No. Ni kawai family friend ce shi, ita kuma ƙanwarsa ce." Rufaida ta kalle ta kamar za ta saki kuka, muryarta a mugun langwaɓe ta ce, "Cousin sister sir." Gaba ɗaya ma dariya suke bashi ya ce, "Wace ƙanwarsa cikin ku?" Duka tare suka ƙara yin pointing ɗin juna, kowa yana nuna ɗan uwansa. Sai kuma suka hau musu, waccan ya ce shi ne, wannan ya ce ba shi ba ne. A ƙarshe sojan ya miƙa Rufaida kayan ta riƙe a hannunta. Ya ce, "To ke ki karɓa ki kai masa ciki, yana jira, kar ku ɓata lokaci." Kamar za ta yi kuka ta saka hannu ta karɓa tana gyaɗa mishi kai. Tana amsar kayan ya bar wajen. Ta juya tana kallon Malak tana roƙonta da ido ta lallaɓe ta su je tare. Ta ga Malak ta juya kanta tana shirin barin wajen. Ta ce, "Ya zaki min haka?"
Malak ta juyo babu alamar wasa kan fuskarta ta ce, "Wallahi ba zan je wajen Yaya Mufi ba. Haka kawai ina zaman zamana a je a sani kuka da safiyar nan." Jiki ya sanye Rufaida ta ce, "To don Allah ni fa ban san gidan nan ba. Yanzu ina na sani da zan same shi a cikin gidan?" Malak ta ce, "Oho, ni dai iya bakin wajen kawai zan iya raka ki." A babu yadda ta iya ta ce, "To mu je ɗin." Haka kuwa suka kama hanya suna taka a hankali kamar wanda ruwa ya kwaso su. Wani shiru gidan ya ɗauka sakamakon koma sashen mama da Santuyi Farisa suka yi da zama. Suka bi Malak ta kai ta har ta bi Malak ta kai ta har bakin ƙofar ɗakin shi, ta nuna mata daga can nesa ta ce, "Can ne fa." Tun kan Rufaida ta juya ta kalle ta, ta tsinci kiyan. Ta tsinci ƙeyan Malak a gaba har ta sauka ƙasa tana ɗaga mata murmushi. Tsaye ta bakin ƙofar da jakar kayan a hannunta, ƙirjinta na bugu, zuciyarta tamkar wanda zai yi tsalle ya ɓallo waje. Ta fi minti 5 a bakin ƙofar cikin rasa na yi tana sauke ajiyar zuciya tare da tattaro dukan wani natsuwar da ke jikinta. A hankali kamar ɓarauniya ta saka hannunta a jikin ƙofar ta kwankwasa, tana taɓawa kuwa ta ji ƙofar ya buɗe sosai. Ƙirjinta na tsananta bugu ta tsaya kallon ƙofar. Can cikin dauriya ta ɗan leƙa ciki, ganin babu kowa ya sa ta shigowa mai gaba ɗaya. Zuciyarta tuntuni ya tunzura a kan da ta aje mishi kayan kawai a kan gado. Ta sa gudu tun ma kafin ya zo ya ganta a nan. Ɗakin bai da wani haske sosai sabida an rage hasken ƙwan fitilar aka bar dim blue light a kai. Kamshin turarensa ya cika mata ƙirji tana ƙarasuwa ciki dab za ta wuce cikin wardrobe ta ci karo da wani gogaggen white uniform na navy kaftan wanda ya sha guga, tsabar hasken shi za ka ga kamar kayan yana ƙyalli da duka igiyoyin ranks ɗinsa a jiki. Sai ta ga abin ya mugun ba ta sha'awa. An rataye kayan a jikin cliffhanger a ta gaban wardrobe, da alamar shi za a saka yanzu. Shafa jikin rigar ta yi a hankali da alamar ya mugun ba ta sha'awa. Hularsa ta gani a kan stool, ta ajiye briefcase ɗin a ƙasa da sauri ta ɗauka tana kallon sanda ta kare. Sai da ta ƙare ma hular kallo sannan ta jona hular a kanta. Ya mata daidai kuwa sabida rolling ɗin da ke kanta. Igiya ɗaya ta ɗauka tare da juyawa gaban mirror ɗin da ke jikin wardrobe ɗin don ta gani ko kayan ya mata kyau. "Wow," ta ce ma kanta. Wani riƙe gaban hular ta yi kamar tana gyara mai zama tamkar wata kaftin ɗin gaske har da ɗan murmushinta. Ai kuwa tana juyawa tun kan madubin ya sasho mata fuskar ta da kyau. Ta soma hango nashi fuskar a tsaye a bayanta. Cikin kallon madubin da ta daɗa yi da kyau don ta tabbatar in ba gizonsa take gani ba. Ya saka duka hannayen shi a cikin aljihun shi ya ƙure ta da wani irin kallo, jikin shi sanye da wani super white singlet wanda ta yi mugun ɗame shi a ƙirjinsa.